Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a safiya ta 18 ga watan Ramadan, 17 ko? 17 ga watan Ramadan shekara 1446, wanda ya dace da 17 ɗin ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci na gidan marigayi Alhaji Shehu Awak, Allah ya gafarta masa da rahama, inda muke karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓa mana abinda muka faɗa daidai kuma ya bamu damar aiki da shi, na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Muna cikin suratul Hujurat, yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim. Allah ya ce kuma ku sani cewa a cikinku manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikinku, yana tare da ku. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, da a ce yana biye muku a cikin mai yawa daga cikin al'amura, to fa da za ku wahala. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, to amma sai dai Allah maɗaukakin sarki ya soyar da imani a cikin zukatanku, wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ƙawata shi a cikin zukatanku. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, Allah ya sanya muku son imani kuma ya ƙawata imanin a cikin zukatanku. Wa karraha ilaykumul kufr, sai kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanya muku ƙin kafirci, wal fusuq da fasikanci, wal isyan da kuma sabo. Ula'ika humur rashidun, waɗannan masu jin magana da kiyaye abin da aka faɗa a cikin wannan aya su ne shiryayyu. Fadlan min Allahi wa ni'ma, falala ce daga Allah tare da ni'imarsa. Wallahu alimun hakim, Allah kuwa shine masani mai hikima. Wannan ayar tana da alaƙa da ayar baya. A ayar baya Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya waɗanda suka yi imani, idan fasiki ya zo muku da wani labari, to ku yi bincike, ku bi diddigi, ku nemi jin tushen yadda al'amari yake, saboda Kar ku zo ku auka wa wanda bai ji bai gani ba bisa kuskure, kuma ku zo kuna nadama. To sai Allah ya ce Allah yana jan kunnen ku akan irin waɗannan da abin da ke cikin wannan ayar da abin da ke cikin ayar baya. Ya waɗanda suka yi imani, kar ku rinka ɗaukaka sautinku kuna magana sama da muryar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ma abin da ke bayan wannan, ya wanda suka yi imani, kar ku rinka ƙetare gaban Allah da manzan Allah, kuna shishigi, kuna wuce gona da iri, ko ku yi abu ba tare da umarninsu ba. To shine Allah ya ce Allah yana gyara muku ɗabi'unku na kyautata alaƙa tsakaninku da Ubangiji da tsakaninku da annabinsa ne. Ku fa sani cewa manzan Allah yana tare da ku. Don haka nauye-nauyen hukunce-hukunce a kanku daban yake da nauye-nauyen hukunce-hukunce a kan waɗansu wanda ba su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah yana gaya muku wannan saboda ba zai bar ku manzan Allah yana tare da ku kuma ba tare da an yi muku gyaran seti na ladabi da tarbiya da yadda ya kamata ku zauna ku mu'amalance shi ba. Sannan kuma ku sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da ku, ba yadda za ku yi a bar ku kuna yin abu yadda ku kuke so, sai dai yadda Allah yake so kuma manzon Allah yake so, tunda annabi yana cikin ku. Sannan kuma ku sani manzon Allah yana cikin ku, don haka darajar ku da matsayinku ba daidai yake da na waɗansu ba. Don haka wa'lamu anna fikum rasulallah, duk wanda yana ɗaukan ma'anar wa'lamu anna fikum rasulallah, ku sani cewa manzon Allah yana cikin ku. Law yuti'ukum fi kathirin min al'amr, da a ce manzon Allah zai riƙa bin naku, yana muku biyayya a cikin yawa-yawa daga cikin al'amura na rayuwa ko na addini, la'anittum, da za ku wahala. La'anittum bi ma'ana lanalatkumul mashaqqa wa ta'ab, da a ce abubuwa na wanda aka faɗa a bayan nan za a bar ku ku yi da kanku, to ai wahala za ta same ku, ko kuma a bar ku har ku saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma daga baya ku zo ku halaka. Don haka da za ku wahala inda ba don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da ku kuma kuna masa biyayya ba. La'anittum daga al'anat ne, al'anat shine almashakka. Sannan kuma wal haraj, mutum ya shiga cikin kunci, mutum ya shiga cikin wahala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, duk abin da yake da wahala shine al'anat. Dalika liman khashiya al'anata minkum. To Allah yana cewa ne inda ba don manzon Allah ba sallallahu alaihi sallama ana masa biyayya ba, to wahala za ta fada akan mutane. Kuma yawan yadda kuke musulmi kuka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan wahalar da za ku sha. Ai kuna da labari akan abin da ya faru da musulmi lokacin yaƙin Uhud. Ai tushen wannan tsananin wahala da ya jawo asarar rayuka da dama, har aka kashe mutum 70 cikin sahabbai, aka yi raunuka wa waɗansu cikin waɗanda aka yi wa raunin ma har da shi kansa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai duk sakamakon saba wa manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka yi sabo, kuka yi laifi bayan kun ga abun duniya. To wannan yana nuna mana cewa duk lokacin da aka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama to za a wahala. Shi yasa Allah yake cewa sahabbai in su ma suka yi haka za su wahala, to su sai suka kiyaye sai ba su wahala ba. Muku ga muna a cikinta, wahalhalu ta kowane ɓangare muna cikinsu. Wahala a cikin addini abu mai sauƙi sai ka ga mutum ya kasa iyawa, shaiɗan ya fi ƙarfinsa a zuciyarsa. Abu mai sauƙi wanda bai kai a ce sai an yi wa mutum dogon wa'azi ba. Amma wannan al'umma tamu tana cikin al'ummar da ni ban san al'umma a duniyar nan da ake yawan wa'azi kamar namu ba. Duk inda na je a duniyar nan ni ban ga inda ake yawan wa'azi kamar ƙasashenmu ba, musamman dai mukan ƙasar Hausa. Babu lokacin da zaka ce da zaka tuna yanzu a ce ba wani mutum yana wa'azi.
In kai ba a yi a kusa da kai, in ka je wani wurin za ka samu yanzu ana yi. Wa'azi a masallaci, wa'azi a kasuwa, wa'azi a tasha, wa'azi a gidaje, wa'azi a rediyo, wa'azi a TV, wa'azi a wayoyi. Akwai inda ba a wa'azi? Har 'yan wanda ake ce wa'azin turmi ma, wanda kawai za su baje koli ne kawai su tsaya sai su fara wa'azi. Tun ba mutane ba su taru ba, mutanen su fara zuwa, ko a cikin tasha, ba inda ba a wa'azi. Amma ba ka ganin tasirin wa'azin a jikin mutane. To rashin biyayya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya jawo mutane la'anittum, sai ku yi ta wahala. Malamai su wahala su yi wa'azin, su waɗanda ake wa'azin su wahala su zauna su ji, amma ba su ga tasirinsa ba a jikinsu. To wannan duk yana daga cikin sakamakon da yake samun mutane idan suka ƙi biyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma suna so Annabi shine zai bi su, shine zai ya kamata a ce addininsa ya yi daidai da ƙwaƙwalensu, ba su ne ya kamata su bi shi gwargwadon abin da shi ya faɗa ko ya aikata ba. To banda wahala ta cikin addini, sai kuma wahala ta rayuwa, wahala ta tasku. Galibin mutane al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin wahalhalu a ko'ina a duniya. Babu wata wahala ko musibar da take samun wata al'umma wanda masu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa ciki. Idan yaƙi ne, har da mu a ciki. Idan rashin tsaro ne, har da mu a ciki. Idan yunwa ce, har da mu a ciki. Idan cututtuka ne, har da mu a ciki. Idan zaluncin shugabanni ne, har da mu a ciki. Babu wani abu da yake samun waɗansu da za a ce su kaɗai ne mu ba ma ciki, har da mu a ciki. Saboda ba mu tsaya mun kula da wa'lamu anna fikum rasulallah, ku fa kuna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da za ku zama daban irin yadda shi yake so, to ba za ku wahala ba. Sannan bayan wannan kuma ga wahalhalu na zuciya da rashin nutsuwa da rashin kwanciyar hankali, ba saboda ba ma da shi ba. Ai in ka kwatanta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamaninmu na yanzu, zamaninmu na yanzu ai yafi zamanin su samu. Tare da kufa muka karanta a cikin Suratul Ahzab da aka saukar da ayar hijabi. Akwai matan da saboda tsabar suna so su bi Allah sai da suka riƙa ɗauka ganye ko ciyawa sai su saƙa, kamar yadda kuka san ana saƙa abin zana ɗin nan, haka za su ɗauka su sa, saboda ba sa da kaya cotton ko fabrics irin naku, sai su sa saboda Allah ya ce sai sun sa. Su kuma kayan da suke sawa kafin a fara hijabi matsatsen kaya ne. Yanzu an ce sai an rufe jiki duka, ba su da kuɗin da za su saya, kuma fita ya zama dole. Sai su ɗauki kowane irin abu sai su sa su rufe jikinsu saboda su bi Allah. Yanzu an ce muku a sa hijabi, amma sai a ta rigima da wata, ba wai don akan bata da hijabin ba, sai don saboda bata ga dama ba, ita ba za ta sa shi ba. Sannan mata da yawa a wancan lokacin abubuwa da yawa na abubuwan da za a ji daɗin rayuwa ba sa da shi. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka haƙura. Allah bai bashi ba abin da zai sai musu kaya na kwalliya da kaya na ado. Akan wannan fa sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta tare da ku, har sai da ya yi hijira wa matansa na wata guda, saboda sun ce a ba su abubuwa na kayayyakin more rayuwa, shi kuma bai da shi, bai ba su ba. Kuna tsammani manzon Allah in yana da shi zai hana matansa ne? Bai da shi ne, amma ka suka haƙura. Ma gashi nan duk kuna ta sawa, kowa tana da kaya, ba wata a cikin ku a nan da bata da kaya da ya kai kala uku, babu duk makarantar nan. In kuma akwai wadda take da kaya ko da kala uku ba ta rasa, babu ita. Amma matan manzan Allah sallama suna auren wanda ya fi kowa a duniya, su kuma sun fi kowace mace a duniya, amma ba sa da shi, kuma haka suka zauna. To amma yanzu kuma ku kuke shan wahalar. Sannan za su zauna su wuni da yunwa, su kwana da yunwa, sai dai su ci dabino. Ko yanzu dabino ya zama muku kayan marmari, ba abinci ba ne. Sai Sai dai ki tauna shi kafin ki ci abinci. Su kuma in suka tauna shi sun ci abincin kenan, sai dai su sha ruwa su haƙura. Amma kuma ku kuke shan wahalan. Su ba za ka je wurin su ka ce ya su ce maka muna shan wahala ba, saboda asalin jin daɗi a cikin zuciya yake. Zuciya ce ta ƙi nutsuwa. Shi yasa za ka ci abinci, ka ci abinci, amma kuma kana ciwon olsa. Ciwon olsa ciwon me? Ba ciwon yunwa ba ne? To kuna jin yunwa ne? Za ku ci abinci amma kuma kuna ciwon yunwa. Shine la'anittum. Duk wahalar ta zo ta zo, mu muke cin gajiyar wahalar, kuma muna da abun da bai kamata mu sha wahalar ba, amma muna sha. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Sannan kuma abubuwa mu kama nan mu kama can, abubuwa sun isu daidaita mana. Tarbiyyar 'ya'yanmu ya ƙiya daidaita mana. Sai mutum ya zo yana tambayan kansa, ni me ne waɗannan ne da ya ƙiya daidaita? Me ne wa wannan yarinya ne da ta ƙi ta bi abin da nake so? Har mutum ya zo ya fara da na sanin me yasa ma shi ya haifi wani, saboda ya zama masa alaƙaƙai ko ta zama mata alaƙaƙai. Duk musiba ce haka take ta damun mu. Ko a jarrabe ka da wani makoci ya zama maka alaƙaƙai, ka rasa yadda za ka yi da shi. Kai ba za ka iya tashi a gidan ba, shi kuma ba zai tashi a nasa gidan ba, kuma dole sai ka zauna da shi. Ko a haɗa ki da wata ƙawa ko wata makociya ko ta kishiya ta gallaza miki, ki rasa yadda za ki da ita, kuma baka isa ka rabu da ita ba. Kuma ga ta a gidanki, ita zo ta same ki, ko baki saki rubuta mata takardar saki ba. In kika ce zaki matsa wa mijinta kuma ke sai ya baki takarda, kuma ta zo ta same ki a gidan. In ba jaraba ba ya za a kira zaune a gidanki a zuwa ka miki wani sai ta ɗaga miki hankali, kina yin motsi sai dai ke ki bar mata gidan. Shine duk la'anitun, duk ba wahalhalu ba ne muke sha. Allah ya ce da a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai bi irin naku da za ku wahala. Shi ba zai bi naku ba, to ku dole ku bi nasa, in ba haka ba kuma za ku wahala. Allah ya sa mu gane. To banda kuma matsaloli irin wanda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai ana gaya wa musu akan da ne ake wannan, ko kuma mutanen gefe. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Sai dai ka riƙa jin ana kama mutane a ta gefe, a cafke wannan, a kama wannan, a kashe wannan a gefe, amma ku ba a muku. Amma sai gashi mu yanzu abin da da ake a gefen mu yanzu shine abin da ake mana. Ka fita a hanya a kama ka, ka zauna a cikin gidanka a zo a kama ka. Jihohinmu da yawa sun fada cikin wannan musibar. Ba inda za ka je ka tsira. Duk inda ake a zamanin da in ka dawo gida ka tsira, amma ina ne yanzu za a ce idan ka je ka tsira? Babu shi, babu shi. Idan a gidanku ba a yi, can gidan ana yi. Idan a garinku ba a yi, can garin ana yi. In aka gama da can garin sai ina? Sai garinku. To musulmi idan dai suna so su ji daɗi, su samu rayuwa ta gyaru musu, wallahi su koma su bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzan Allah ba zai taɓa bin su ba. Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa man fihin. Da a ce wai mutum zai so gaskiya ita ce za ta jiyo ta bi shi, to ai duniyar ta lalace. Dole kai zaka bi gaskiya, in ba zaka bi ba kuma la'anitum sai ka wahala. Shikenan, zaɓi ɗaya ne ya rage gare ka. Waɗanda suka yi imani kuma ba su ɓata imaninsu ba, su ne Allah ya musu alkawarin za su samu zaman lafiya da aminci. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. To sai Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaikumul iman. Sai dai Allah ya so muku imani kuma ya sanya son imani a cikin zukatanku. Wa zayyanahu fi qulubikum, kuma Allah ya ƙawata imani a cikin zukatanku. Ai hassanahu wa tayyabahu. Allah ya sa son imani a cikin zukatanku ya zama kamar ado da ƙawa. Wannan Allah yana gaya wa sahabbai ne. Mu ne za mu duba mu ga mu ma haka ne? Shin muna son imani irin yadda sahabbai suke son imani?
Sannan kuma shin Allah ya ƙawata mana imani irin yadda sahabbai suke su Allah ya ƙawata musu imani? Mu yanzu a wannan zamanin akwai lokacin da mutum zai riƙa jin kamar shi fa imani yana ɗan jin kunya ma ya bayyana wani abu nasa na imani, kuma yana gani akwai ɗan ci baya, amma dai tun da shi musulmi ne haka zai haƙura. Ko in aka je wani taro, ko in aka je wani wuri inda za a nuna mutum yana da wani matsayi ko yana da aji, to idan akwai waɗansu mazahir da suke nuna imani da addini tsantsa, to mutum ba zai so ya nuna sosai ba, saboda kar a ce shi ɗan baya-baya ne. To amma su sahabbai Allah ya ce ya sa musu imani ya zama shine abun adonsu, suna so su bayyana imaninsu a ko'ina saboda shi suka fi so sama da yadda suke son kansu. Mu kuma yanzu muna son mu ji daɗi, muna so kuma mu nuna wayewa. So idan ka je wajen wasu da sunansu wayayyu, su kuma imani ba shine abun ado a wurinsu ba, to sai ga mutum yana so ya gyara ta yanda zai bi daidai da su. Su kuma sahabbai ko kai ka gyara ka bi daidai da imani ko su yi watsi da kai. Walakin Allah habbaba ilaikumul iman, Allah ya sanya son imani gare ku, wa zayyanahu fi qulubikum, kuma Allah ya ƙawata imani a cikin zukatanku, sai zama shine abin adon. Wa karraha ilaikumul kufr, kuma sai Allah ya sanya muku ƙin kafirci da kafirai, wal fusuq da fasikanci, wal isyan da sabo. To menene kafirci, menene fasikanci, menene sabo? A wani wuri dai Allah yana kiran kafircin da sunan fasikanci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Kaga fasikanci ya zo da sunan kafirci, don ma'anan Iblis abin da yayi ai kafirci ne. Illa iblis astakbara wa kana minal kafirin, kaga kafirci yayi. To amma sai Allah ya ce fa fasaqa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ammal ladina fasaku fa ma'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Kaga wannan ma kafirci ake nufi. Sa'annan kuma sai Allah ya ce al-isyan. Al-isyan shi ma yana zuwa da ma'anan kafirci ai. Tilka hududullah wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzul azim. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Kaga wannan ai kafirci ake magana, shine wanda za a shiga wuta khalidan fiha, kuma Allah ya kira shi al-isyan. Sannan kuma da Allah ya ce kafirci, ya ce fasikanci, ya ce isyan, sabo, to menene bambancin su a nan? Shine wasu malamai suka ce kafirci na farko shine barin musulunci ko kuma ƙin yin musuluncin, shine kafirci, shine alkufur. Allah ya munanta kafirci a zukatanku, don haka ba za ku taɓa jin sha'awarsa ba. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi na Abdullahi bin Umar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Kin kafirci wani ɓangare ne na imani, wani ɓangare ne na addini da addini baya tabbata sai da shi. To sai ya ce Allah ya bakanta kafirci a zukatanku. Sai suka ce na biyu kuma alfusuk, fasikanci, shi kuma shine laifuffuka da sabo waɗanda ba su kai kafirci ba, wanda musulmi zai iya yin su da gaɓoɓi, na a ce kar ka aikata shi kuma ya aikata. Al'isyan kuma shine sabo na a ce ka aikata kuma sai ya ƙi aikatawa. Kuna fahimta? Don haka Wanda yake sata ko shaye-shaye ko zalunci ko makamancin irin wannan, wanda yana yin alfusuk. Wanda kuma an ce ya yi sallah baya yi cikakkiya, an ce ya azumi baya yi cikakke, an ce a je hajji yana da hali yaƙi zuwa, an ce a ba da zakka bai bayar ba, wannan kuma shine al-isyan. Wancan an hana shi ya aikata sai ya aikata, shine al-fusuq. Wannan kuma an sa ya aikata sai bai aikata ba, shine al-isyan. Don haka Allah ya munanta hakan a cikin zukatan muminai duka, da kafircin da ba za a yi musuluncin ba, da fasikancin da za a yi musuluncin amma kuma an hana ka kana yi, da kuma ma'asiya, isyan, sabo wanda za ka yi musuluncin amma an sa ka kuma ka ƙi kai ko ka ƙi kai a ciki. Wasu kuma suka ce bambancin alkufru da alfisku da al'isyan shine kafirci shine barin musulunci ko ƙin yin musulunci, fasikanci kuma shine sabo na kaba'ir, al'isyan kuma shine sabo na saga'ir. Bi ma'ana su sahabbai ko muminai na gaskiya, kamar yadda ba sa son kafirci su aikata, haka ba sa son fasikanci wanda bai kai kafirci ba, haka ba sa son ko da ƙananan laifuffuka ma wanda shi bai ma kai fasikancin ba. In dai sabo ne kawai ba sa son sabo kowane iri ne ko ƙanana ne. Shi yasa kuma za ga da yawa daga cikin sahabbai mutum zai aikata abin da bai kai kafirci ba, bai ma kai fasikanci ma na laifi babba ba na cikin kaba'ir, amma za ga hankalin mutum ya tashi saboda la'akari da waye aka sabawa, ba la'akari da yaya girman sabon yake ba, kawai la'akari da girman wanda aka yi wa sabon. Kuna fahimta ko? Ai idan kana da hankali, idan kana gaban, idan kana tare da wani mutum a waje, in kuka yi fada har musu da zage-zage ana iya yi da shi. Amma in ka zo gaban mahaifinka kuma ko tsaki ma sai ya zama laifi. Haka ne? Ba wai musu da zage-zage ba, tsaki ma sai ya zama laifi. To amma a wurin wani kuma ba tsaki ba, wani lokaci ya kwaɗe shi ma. Saboda haka ai girman wa ake wa shine yake nuna girman laifi. To shi yasa su sahabbai sai ya zama ba kawai kafirci ba, ba kawai sabo ba na alfusu, a'a har da sabo irin na ƙananan ƙananan laifuffuka ma duk suna ƙi in dai akan Allah ne. Waɗansu malamai kuma kamar Ibnu Kathir suka ce alkufur shine kafirci gaba ɗaya, alfusuq shine fasikanci, wannan laifi na fita a musulunci, wannan kuma laifi da ba fita a musulunci ba, wal isyan kuma laifuffuka duka kowane iri sai ya haɗa su, sai kamar somari ne al isyan, domin alkufru isyan ne, alfisku ma isyan ne. To sai ya sake Allah Maɗaukakin sarki ya bakanta, ya sanya ƙiyayyar kafirci a zukatanku, ya sanya ƙiyayyar fasikanci a zukatanku, sannan kuma ya sanya ƙiyayyar saɓawa kwata-kwata ma kowane iri ne a zukatanku. An fahimta? To ala ayi hal dukkan waɗannan ka ɗauke su za su shiga cikin fassarar. Kowace irin ba'ana aka ba wa kafirci, sawa'un kufrun mukhrijun minal milla ko kufrun duna kufur, duk dai kafirci ne. Haka kuma alfisku al'akbar da al'asghar duk dai fasikanci ne. Haka al-ma'siya sawa'un kana bil kabirati aw bis saghira, duka dai shi ma ma'asiya ce. Don haka walakin Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Sai Allah ce ula'ika, irin waɗannan da suka dace da cewa sun gane matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsu, kuma sun gane cewa sai dai su su bi shi ba shi ya bi su ba. To irin waɗannan waɗanda kuma aka ƙawata musu imani kuma aka sa ya zama adonsu a cikin zukatansu, aka kuma sanya musu ganin munin kafirci da fasikanci da saɓo, da waɗannan su ne shiryayyu. Duk wanda Allah ya sanya masa waɗannan qualities ɗin, son imani, habbaba ilaikumul iman, ganin kyan imanin, wa zayyana fi qulubikum, Ƙin kafirci tare da fasikanci da saɓo, to wannan ya gama cika mumini kenan, ya gama shiga cikin shiryayyu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito, yake yin addu'a da wannan ayar, yana iktibasi daga cikin wannan aya, yana addu'a: Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. To kai ma kana iya amfani da wannan addu'a wajen neman abubuwan da duk Allah ya faɗa a nan ya kimsa maka su, saboda sai da taimakon Allah ka iya. Sai ka ɗauki daga kan ƙarshen ayar: Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Sai Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ma. Wannan wata falala ce daga wurin Allah da ni'ima tasa, ita ta same ku har ya zama abin da aka faɗa kuke iya yi, kuma abin da aka siffanta kuka zama haka. Falala ce daga Allah za ta iya sa mutum ya zama yana son imani, kuma imanin ya zama ƙawa da abin ado a wurinsa, sannan kuma ya zama yana ƙin kafirci, yana ƙin fasikanci, yana ƙin saɓo. To wannan falala ce daga Allah, sai wanda Allah ya ga dama ya bashi. Wa ni'ima, kuma ni'ima ce ta musamman. Wallahu alimun Hakim. Allah ku shine masani kuma shine mai hikima. Alim shine Allah Maɗaukakin sarki shine masani, kamar yadda muka karanta a ayar baya, wallahu sami'un alim. Mun yi bayani akan ma'anar sunan Allah al-alim. Allah masani, masanin komi, masanin abin da aka sani da masanin abin da ba a sani ba da masanin abin da ba ma za a sani ba. Duk Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Sannan Hakim kuma Allah shine mai hukunci kuma shine mai hikima a cikin hukuncinsa. Domin Hakim daga alhukum ne, kuma Hakim daga alhikma ne. Alhikma shine hikima a cikin zartar da hukunci, hikima a cikin wato sanya doka. Duk abin da Allah ya sa, idan ka duba za ga akwai hikima a cikinta. Duk abin da Allah ya hana, za ka ga akwai hikima a cikin hanawa. Duk abin da Allah ya yarda ko ya umarni ya ce a yi, za ka ga akwai hikima a cikin yi ɗin. Hikima ita ce sanin a ina ya dace a sa, wa wa ya dace a yi, yaushe ya kamata a zartar, sannan ta yaya ya kamata a yi. Waɗannan dukkansu su ne hikima. Mu ne ɗan adam da yake bama da hikima, za a iya sa doka yau, bayan wani lokaci kuma sa ce wannan dokar ta zama outdated, a cire ta a canja. Akwai wani abu a cikin Alkur'ani da kuka ga yanzu ya zama tsohon yayi, ya kamata a canza? Shekara Alkur'ani sama da dubu, kusan 1500, amma har yanzu Alkur'ani in ana karanta sai ka ji kamar jiya jiya ne aka saukar. Ko akwai wata aya da in ka ji zaka ji kamar ka wannan na mutanen da ne banda mutanen yanzu? Babu shi. Saboda tsabar hikima ta Allah ya seta Alkur'ani yanda zai dace da ran da yake magana har ranar mutum na ƙarshe da zai ji Alkur'ani. Yanzu ka fara ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, akwai wani wuri da kuka je a nan ya kamata a ce tsohon yayi ne? In an ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin, akwai wani wuri da zaka ji kamar ya fi dacewa da mutanen daban da na yanzu? Haka har ka gama Fatiha, duk Qur'ani haka ne. Wannan shine hikima ta Allah kenan. Sannan duk wani hukunci da ka je Allah ya ce ga yanda nake so a yi. Yanzu sallah yadda ake yin ta, tun ranar da Allah ya aiko da sallah ta hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da adadin raka'o'insu da adadinsu su sallar, da yadda cewa kafin ka yi sai an yi alola, sai kana da tsarki. Yanzu akwai wani abu da ya bambanta yanzu da ka ga ya kamata a ce a ɗan yi kwaskwarimansa, saboda yanzu muna shekara ta 2000 da nawa, mutanen da yanzu ya kamata a ce a daina alola, ai tunda ana da shawa yanzu an fi yin wanka irin da. Ba za ka taɓa ganin wani hukuncin Allah wai yanzu babu hikima a cikinsa, babu shi.
Sannan akwai ranar da za a zo a ce kai, an daɗe yanzu shekara 1000 ana kallon ɗakin Ka'aba in da a yi sallah, me yasa ba za a fara juyawa ba a kalli can? Akwai lokacin da za a zo tunanin ɗan adam ya ga cewa wannan tsohon yayi ne? Babu shi. Sannan adadin raka'o'i da ake yi wa azahar raka'a huɗu ko asuba raka'a biyu, akwai lokacin da zai zo a ce ka ya kamata a yi a canza, sai a ce yanzu tun da hidimomin mutane sun yi yawa ba irin da ba, mutane are too busy, a mai da asuba raka'a biyu a kai azahar ɗin ta koma safiya, lokacin ne aka tashi an wartsake. Ba za ka taɓa jin wannan ba. Shine hikima ta Allah. Amma duk wata doka da ɗan adam ya rubuta ta, ko ya sa ta a constitution, ko ya sa ta a cikin waɗansu status na dokoki, sawa'un wayannan dokokin na gwamnatin tarayya ne ko na jiha ko na ƙaramar hukuma, to idan aka kwana biyu sai wani ya zo ya ce wanda suka sa dokar nan ba su tsaya sun ba su yi lissafi sosai ba. Kuma ba mutum ɗaya ne fa yake rubuta doka ba, sai an samu mutane wakilai duk su gama wakilcin su yi, amma wani yana jin su sai ya fara cewa wannan dokar ba ta dace ba. Haka ne? Ko su da kansu da suka rubuta dokar su ce a sake dawowa da ita, don Allah a samu two thirds majority a canja wannan dokar ta tsufa, ko nan dokar tana buƙatar gyaran fuska. Kun taɓa ji a musulunci an yi gyaran fuska? Wallahu alimun Hakim, saboda Allah yana da hikima. Amma kowane addini su kuma sai sun ji akwai dokokinsu da ya zama tsohon yayi. Shi yasa kullum muke cewa yanzu ƙalubalen Kiristoci wanda suke da Bible, su ɗauko Bible mana su riƙa karantawa kuma su yi aiki da shi yanda yake. Wallahi ka yi challenging ɗin Kirista, ka ce mishi ni ban ce ka musulunta ba, ban ce dole ka bi Ƙur'ani ba, amma ka ɗauko Bible a yi amfani da shi yanda yake, wallahi ba za su yarda ba. In ba ka ba, da yawa daga cikinsu Bible sai ya kashe su. Hukunce-hukuncen da yake cikin Bible galibinsu suna kama da abin da yake cikin Alƙur'ani. Duk abin da idan ka yi a musulunci za a yi maka capital punishment na haddi, to haka yake a cikin Bible. Za su yadda a zo da shi a ce a yi musu aiki da shi? Ba za su yadda ba. A cikinsa yadda yake a cikin namu, in ka yi kisa a kashe ka, in ka sha giya a maka hukunci, in ka yi zina a maka, in ka yi sata a maka, in ka yi duk haka yake a cikin nasu. Wani ya fi namu tsanani ma. Don a cikin namu in ka yi sata a yanke maka hannu, su kuma in ka yi sata ka zama bawan wanda ka masa satan. Za su yadda da wannan? To wannan shi yasa Allah ya ce alimun Hakim. Allah yana da hikimar da inda ka bi dokarsa to zaka ga dokarsa koyaushe tana daidai da kai, tana daidai da rayuwarka. Sai dai idan shedan ne ya mamaye kwakwalwarka sai ka ji kamar dokar bata dace da kai ba, sai zama ba da tunanin kanka kake ba, kana tunani da tunanin shedan ne. Amma in dai da tunaninka kake to ba za ka taɓa samun kuskure akan yadda Allah ya hukunci ba. Shi yasa Allah ya ce shine Hakim. Sannan alhakim kuma min alhukum, daga hukunci. Allah maɗaukin sarki shine mai hukunci. Hukuncin Allah kashi uku, da alhukumul shar'i, da alhukumul kauni, da alhukumul jaza'i, duka na Allah ne. Alhukumul shar'i shine hukunci na shari'a. Allah ya ce a yi sallah, Allah ya ce a yi tsarki, Allah ya ce a yi zaman aure, Allah ya ce a sada zumunci, Allah ya ce a kyautata wa iyaye, Allah ya ce a yi kaza, a yi gaskiya, a bar ƙarya, a bar cuta, a yi amana, a cika alkawari. Duk waɗannan hukunci ne. To Allah shine kaɗai mai hukuncin da zai ce kaza haram, kaza halal. An fahimta ko? Na biyu kuma Allah shine mai alhukumul kauni, hukunci irin na kauni. Ba hukunci na ya sa a yi a aikata ko a aikata a zaɓa, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari ba. A'a, hukunci na dole ka yi, ko ka ƙi ko ka so. Shi ya hukunta cewa dole ka riƙa bacci. Akwai wanda ya isa ya tawaye wa Allah ce shi ba zai sake yin bacci ba, sai dai ka ji kana yi. Ko hukuncin da Allah ya sa ba za ka taɓa iya rayuwa ba sai ka sha ruwa, sai ka ce kai za ka rayu har kawai ba za ka sha ruwa ba. Ka isa ka canza wannan hukuncin? Ko hukuncin da Allah ya cewa jikinka baya son zafi, in ka zauna a zafi dole ka ji ka fita kana neman inuwa.
Allah zai fasa yin zafi saboda kai? Dole ka kai ka san yadda za ka yi ka fita ka sha zafi. Da hukuncin da Allah ya cewa ɗan adam jikinsa kuma baya son tsananin sanyi, dole ya lulluɓe jikinsa. Shi ma dole ka bi wannan hukuncin. In ka isan ana sanyi ka kwaɓe rigar ka kawai ka fito ka ce kai ba ruwanka, sanyi ya yi harkarsa kai ma ka yi harkar gabanka, ba ka isa ba. Ka ci abinci, ka je bayan gida ko kana so ko baka so. Ka sha abin sha, ka je ban ɗaki ko kana so ko baka so. Ka ji ƙishirwa lokacin da jikinka ya buƙaci ruwa, dole ka ji. Haka kuma duk waɗannan abubuwa na hukunci na kauni na rayuwa dole ɗan adam sai ya ji su. Wannan shine hukuncin Allah kenan. Haka Allah yake hukunta musulmi ya hukunta kafiri. Kuma idan Allah ya ce zaka ji nan, dole ka sai ka ji. Idan ka yi aiki ka ji ka gaji, ai ba so kake ka gajin ba, amma dole ka sai ka gaji. Sannan Allah ya hukunta cewa ko kana so ko baka so sai ka masa sujada, ko kai ka sunkuya ko inuwar ka ta sunkuya. In kai baka yarda ka masa sujada ka sunkuya ba, to inuwar ka za ta yi maka a madadinka. In ka isa ka ce rana ta daina haska ka, kai a daina inuwarka, inuwarka tana kwantawa ƙasa, kai baka yarda ba, za ka yi wa Allah sujada ba. Zai yiwu? Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum. Idan kai baka yi ba, inuwarka za ta yi. Ko mutum ya hana rana, ko mutum ya ɗauko wata lema sai sa ta tare sai ya zama inuwarsa kar a taɓa ganinta. Za ka iya wannan? Ba za ka iya ba. Wannan shine alhukumul qada'i, ko kuma a'a alhukumul kauni. Sai kuma alhukumul jaza'i, hukuncin Allah na yin sakamako, na cewa idan an mutu dole Allah zai zo ya hukunci, hukunci na alƙalanci shi da kansa, wanda ya mai kyau ya ga mai kyau, wanda ya mummuna ya ga mummuna. Wannan ma hukunci ne, Allah ne zai zo ya wannan da kansa. Hukuncin da zai sa a ranar kiyama a zo a ƙididdige laifuffukanka, kuma a ce maka ga yadda ga inda ya kamata ka je sakamakon waɗannan laifuffukan. A ƙididdige daidai ɗinka da alherinka, kuma a ce ga inda za ka je gwargwadon wannan alherin. Wannan shine alhukumul jaza'i. Waɗannan hukunci guda uku duka Allah kaɗai ke yin su, kuma dole a bi shi a kansu. Shi yasa Allah ya ce Hakim, Allah mai hukunci. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin kenan. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. To sai Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ima, falala daga Allah da kuma ni'ima tasa. Wallahu alimun Hakim, Allah shine mai masani kuma Allah shine mai hikima. Waɗannan ayoyi guda biyu su ne darasinmu a yau. Wa alamu anna fikum Rasulallah. Babban abin da take karantar da mu shine mu sani Allah ya gama mana ni'ima da ya sa mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine namu. Waɗansu an ce musu wa alamu anna fikum Rasulallah, Annabi Musa ne, waɗansu Annabi Yusuf, waɗansu annabi Yahya, waɗansu annabi Isa, waɗansu Annabi Ibrahim. Amma mu kuma in an ce wa'alamu anna fikum Rasulallah, ana nufi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba ƙaramin ni'ima bace, shi yasa ƙarshe Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ima. Ba ƙaramin ni'ima bace da falala a ce manzan Allah shine naku. Kamar yadda Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Samun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ku, wannan Allah ya gama cika muku ni'ima. Don haka mu gode wa Allah akan wannan ni'ima. Gode wa Allah akan ni'ima shine a rungumi ni'imar kuma a yi aiki da ita ta yadda ta dace. Sannan wannan aya tana nuna mana cewa ba yadda za a yi Allah ya juya gaskiya ya zama ita za ta bi son ran mutane. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Inda za a yi haka da duniyar ta lalace ai. Don haka ba yadda za a yi ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi mu, sai dai mu mu bi shi. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul, sai dai abi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Sannan wa in tuti'uhu tahtadu, sai kun bi shi kafin ku shiryu. Don haka ba zai bi ku ba, sai dai ku ku bi shi. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Sannan wannan yana nuna akwai waɗansu abubuwan kuma 'yan kaɗan da manzan Allah zai iya bin na mutane. Su ne abubuwan da ba su shafi addini ba, abubuwan da suka shafi rayuwa.
Wannan yana iya neman shawara sai a gaya masa. Ko abin da suka shafi addini amma kuma Allah ya ba da damar a nemi shawara, to wannan zai iya bin na mutane. Shi yasa da aka zo yin yaƙin Badar, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaya farko, ba nan aka tsaya ba aka yi yaƙin. Sai aka bi shawarar Salman, sai ce ba nan ya kamata mu tsaya ba. Kaga nan a ya bi na wani cikin sahabbansa saboda daidai ya faɗa. To wannan kuma yake nuna cewa shi yasa Allah ya ce la yuti fi kathirin, amma akwai qalil wanda za a iya bi namu. Shi kuma saboda kaskantar da kai irin nasa bai da girman kai, in dai ka gaya masa abu daidai kuma ya gane naka daidai ne, zai bi naka. Ko ba wani mutum a duniya ko irin kategorin irin mutane da bai taɓa bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara kuma Annabi ya karɓa ba. Shi yasa yakan yi shawara har da matansa. Kuma idan matarsa ta bashi shawara kuma shawarar ya ga daidai ce, sai ya bi, sai ya bar nasa ra'ayin, kamar da suka yi da Ummu Salama. Shi yasa ya ce law yuti'ukum fi kathir, amma akwai qalil da ake iya bi. Don haka kar mutum ya zama babba sai ya ce shi kwata-kwata ba zai bi shawarar kowa ba. A'a, babu wannan babban. Sannan walakin Allah habbaba ilaikumul iman, imani abun so ne amma ga wanda Allah ya bashi shi. Habbaba ilaikumul iman, Allah ya sanya son imani gare ku. Wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ƙawata shi. Ashe imani, al-imanu zinatul mu'min, imani shine adon mumini. Ba rigarka ce adonka ba, ba kuma yawan maganarka ne adonka ba. Adonka shine imaninka. Imani kuma a ina yake? Yana zuci, yana gangan jiki. Haka imaninka shine adonka. Wa zayyanahu fi qulubikum. Sannan kuma asalin inda imaninka ya kamata ya zama yana da tushe shine cikin zuciya. Shi yasa ya ce wa zayyanahu fi qulubikum, ba wa zayyanahu fi abdanikum ba. Akwai wanda imaninsa a gangan jiki yake amma cikin zuciyar babu imanin. Wannan duk banza ne. Asalin imani shine wanda yake ya fara ma wa kara fil qalb, abin da yake cikin zuciya. Wa zayyanahu fi qulubikum. Sannan kuma ayar tana nuna mana cewa idan mutum imani nasa ya zama na daidai, to zai zama baya son kafirci, baya son fasikanci. Shine wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Duk wanda zuciyarsa bata zama irin haka ba, ta yadda koda ya aikata sabo ko fasikanci yana jin daɗi a ransa, baya jin baƙin ciki da damuwa da nadama, to wannan bai da imani ai. Shine wa karraha ilaikum, Allah ya sanya, ya kiyanta a cikin zukatanku, ya bakanta, ya munanta kafirci da fasikanci da sabo a zukatanku. Sabo kowane komin kankancinsa ka ji baka son sa, ko da dalili ya sa kana aikatawa fa, amma ka ji kai kuma baka so, ta yadda idan kai zaka damu ka tuba. Wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Waɗannan su ne shiryayyu. Wanda ba haka ba, ba shiryayyu ba ne. Waɗanda ba su da jin son imani ba shiryayyu ba ne. Waɗanda ba sa ganin imani abun ado ne, imani yawa ne, imani akwai ƙauyanci, wannan ba shiryayyu ba ne. Waɗanda ba sa ganin baƙi da munin kafirci ba mumine ba ne, ba shiryayyu ba ne. Waɗanda ba sa ganin baƙi da munin fasikanci da saɓo, suna gani yana burge su, to waɗannan duka ba shiryayyu ba ne. Waɗanda suke shiryayyu su ne waɗanda hubbiba ilaihimul iman wa zuyina fi qulubihim, sannan wa kuriha ilaihimul kufru wal fusuq wal isyan, to waɗannan su ne ula'ika humur rashidun. Sannan samun wannan ayoyin nan sun nuna mana cewa falala ce daga Allah, fadlan min Allah. Sannan kuma samun wannan ni'ima ce, ko ba wata ni'ima da tafi wannan, fadlan min Allah wa ni'ima. Sannan da Allah ya ce wallahu alimun Hakim, ya nuna mana yadda Allah Maɗaukakin sarki yake da sa'atul ilm, wasi a rabbi kulla shay'in ilma, ba abin da Allah bai sani ba. Da kuma sa'atul hikma, hikima a cikin kowane abu al'amar cikin al'amarinsa. Sannan kuma Allah ya game komi da hukunci.
Wannan shine darasi na yau. Sai Allah kai mu darasin gobe, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.